Yawwa, wannan shine dai bidiyon mu na biyu, bidiyo wato na biyu daga cikin bidiyon da za mu yi su wadda guda 60 da wani abu zuwa 70 akan dukkanin wasu kasuwanni na Pi Network. So yau wannan kasuwa da za mu kawo shi sunan shi PayPi, wato kasuwan mutanen Netherlands ne, kuma shi ma yana da kyau, kuma za mu iya yin rijistan shi. Dukkan wanda yake so a ƙasa wannan bidiyo zai iya samun wato link na kasuwan saboda ya yi rijistan shi kuma ya ga yanayin kasuwan saboda shirye-shiryen a buɗewan wato kasuwannin nan. Kamar yadda muke gani dai, wannan shine cikin kasuwan. So muna roƙon mutane da Allah a mana subscribe kuma a danna ƙararrawa, saboda hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma don ku dinga samun dukkanin wasu update da za mu yi su akan wato wannan tafiya mai albarka. So kamar yadda muke gani, wannan shine kasuwan, kuma in kuka buɗe a cikin wato Pi browser naku haka zai nuna muku. To ga gefen nan za ka danna shi kamar option kenan. In ka danna shi zai buɗe maka, za ku ga yadda suka tsara su kasuwannin su ya sha bamban da wasu kasuwannin. So za ku duba daga sama akwai layin wato bags, jakankuna kenan, akwai jewelries wato kayan sarƙoƙi kenan, akwai watches kamar agoguna kenan da sauransu. So za mu iya duba dukkanin ka buɗe kowanne kuma yana da abubuwa da yawa a kan shi. So za ka iya zaɓan jakan ma, sai ka zaɓi wasu irin jakankuna ne, wasu iri ne na sa kaya ne ko na hannu, za ka iya gani. So wannan wayoyi kenan na cikin wato wannan kasuwan. So kun ga yadda suka saka, duk da dai ba wai sun saka asalin farashi ba ne. So amma dai aƙalla dai sun saka ga yanayin yadda kasuwan nasu zai tafi, kuma kowane waya a nan kun ga sun saka masa farashi, duk da dai farashin ya yi yawa, amma dai sun kwatanta ne saboda a kowane kasuwa haka suke, su ma sukan sa tsarin kafin a cire a saka asalin kayayyaki wato na sauran asalin na mainnet kenan. So wannan su ma yanda suka saka kenan. Kun ga ga wayoyi yanda suka saka, kuma dukkanin wanda ya yi rijista zai iya gwada saya ko kuma ya gwada sa nashi don ya sayar. So wannan kenan na wayoyi. Za mu iya duba kaman sarƙoƙi, su ma za ka iya ganin dukkanin wasu irin sarƙoƙi da kuke so da ababen hannu. So kamar wannan dai network bai ba mu dama ya buɗe ba, to amma yanda dai kowanne yake haka su ma suke. So saboda bidiyon namu ba za mu tsagaita ba saboda rijista muka zo yi, so za mu wuce direct. Dukkanin wanda bai rijista ba, a nan layin za ku ga gashi can ƙasa kusa da na ƙarshe, layi na ƙarshe, za ku ga rijista. So mutum zai danna wajen rijistan nan, ya danna gashi nan zai nuna maka ka saka wato email ɗinka da password ne kawai. So za ka iya sakawa ga wanda bai yi rijista ba. In ka saka shi kenan zai yi maka rijista, zai ce ka saka wato sunanka. So in ka saka suna zai yi rijista kuma account ɗinka zai zauna akan wannan kasuwa. Za ka iya zuwa gaba in aka buɗe ka duba kasuwanni ka sayi kaya a dukkanin wani kasuwa da kake so. So wato amfanin wa'innan shine zai iya yiwuwa akwai kayan da za a saya a wani kasuwan wanda ya fi sauƙi a wani kasuwan, wani kuma yana tsada a wani kasuwan. To zaran ka samu ka yi rijistan ka, za ka iya zuwa direct ka je ka saya a kasuwa mai sauƙi. Kuma duk da dai mu ma za mu iya ƙoƙarin mu mu kawo muku kasuwannin da suka fi kyau kuma waɗanda suka fi sauƙi. So don ku je ku saya kayayyakin ku a wajen inda ku saya. To wannan shi dai kamar yadda muka faɗa, shi sunan shi PayPay Mall na mutanen Netherlands ne, kuma su ma suna kan ƙoƙari akan yadda suke tafiyan wato shirye-shiryen buɗe manya-manyan kasuwanni wato na Pi Network. So kaɗan kenan daga cikin abin da ya samu a wannan kasuwa. Mu dama mun kawo muku ne kawai saboda yadda za ku yi rijista, kuma rijistan wannan kasuwa bai da wani wahala. Sunana Yunusa Boto, nake ce da mu mu huta lafiya.